Gaya al'umma cewa zaɓen nan na ranar 18 ga watan Maris da aka yi, zaɓe ne da aka yi shi cike da kurakurai da maguɗi, kuma mun tabbatar da al'ummar jihar Kano cewa cikin yardar Ubangiji za mu yi duk mai yiwuwa ganin cewa mun dawo da al'umma haƙƙinsu. Da yardar Ubangiji, nan ba da daɗewa ba kotu za ta tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin shine halattaccen zababben gwamnan jihar Kano. Yan adawa gaba ɗaya tuni cikin su ya ɗori ruwa. Wannan ce ta sa ma kika jiyo mai girma gwamnan jihar Kano yana kira ga kwamishinoninsa cewa ya ba su wata 6, lalle lalle su tsaya su yi duk abin da za su yi, a wata 6 zai auna kwazon su. To a fakaice yana gaya wa kwamishinoninsa cewa gaba ɗaya fa wata 6 suke da shi su yi duk abin da za su yi kafin kotu ta kore su. Amma ina so in tuna wa mai girma gwamna cewa wannan wata 6n fa an fara ƙirga ta ne tun daga ranar da aka sanar da sakamakon zaɓe, ba wai daga ran da ya rantsar da kwamishinoninsa ba. Saboda haka cikin yardar Ubangiji wannan gwamnati iya abin da ya rage mata bai wuce wata 3 ba. Dama muna gaya wa mutane cewa wannan gwamnati flashin ce, da yadda Allah za mu karɓo wa mutane haƙƙinsu. A nan nake ƙara kira ga ɗaukacin al'ummar jihar Kano waɗanda wannan gwamnati ta zalunta su ƙara sani cewa addu'ar wanda aka zalunta addu'a ce karɓaɓɓiya, Allah baya juyar da ita. Muna roƙon al'ummar jihar Kano sai daga Nasiru Yusuf Gawuna da addu'a Allah ya tabbatar masa da wannan kujera tasa. Mu kuma mun yi wa al'ummar jihar Kano alƙawarin cewa duk wanda aka zalunta a cikin wannan gwamnati kowa za mu karɓo.